Mu ta yau tana magana ne akan mahimmancin ilimi da kuma halattar makarantu. Yau 1 ga watan Jimadal Thani, hijira tana 1442, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 1 miladiyan Annabi Isa 2021. Hutuban ta fara da cewa dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne ya ɗaukaka Adam, ya fifita shi a kan mala'iku, ba don komai ba saboda iliminsa. Ya ɗaukaka shi ne saboda ilimi. Ya ce su kawo wani abu, suka kasa kawowa, shi ya kawo, sai ya ɗaukaka shi har ya ce su yi masa sujada, kuma suka masa sujada ɗin. Sannan kuma Allah shi ne ya fifita ma'ana mai ilimi akan wanda yake jahili. Allah ya fifita mai ilimi akan jahili, ya ce ba ɗaya suke ba. Wani abu na ɗima yana cewa shi malamin da ina bacci, baccinsa ya fi kuma shi ma ibadan wanda yake jahili. Allah ya fifita shi yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa lallai Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka darajar mutane wanda suka yi imani, sannan kuma da waɗanda suka zamto ma'abota ilimi ne su, zai ba su darajoji. Kaga ba daraja ya ce ba, sai ya ce darajat, ma'ana darajoji da yawa. Kaga masu imani ya ce zai ba su daraja, sannan masu ilimi kuma zai ba su darajat, ma'ana zai ba su darajoji masu yawa. To kaga in ilimi ya zamto an yi aiki da shi, to ba ɗaya yake da koda misali mutum mumini ne mai aiki tukuru wanda yake shi kuma bai da ma'ana ilimin ba, akwai bambanci. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bashi da abokin tarayya, wanda shi Allah nan shi alimu ne bima kana qabala an yakun, ma'ana shi ya san abin da ya faru kafin ya faru, ma'ana duk abin da zai faru Allah ya san shi kafin ya faru. Dama shi ne ma ya kaddara faruwan nashi, kuma shi ya halitti ya abin, kuma ya halicci faruwan nashi. Ina shaidawa cewa shugabanmu Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ma ya kasance a alamin nas, ma'ana shi ne mafi sani daga cikin mutane gaba ɗayansu. Tsira da amincin Allah cewa shi manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da kuma wanda suka biye musu har zuwa ranan kiyama, wanda ranan Allah maɗaukin sarki zai ɗaukaka darajan masu ilimi wanda kuma suka yi aiki ma'ana da iliminsu. Bayan haka ya uwa musulmi, lallai ilimi yana da falala mai yawa, yana da falala mai yawa, sannan kuma yana da mahimmanci ma'ana mai yawa, wanda wannan mahimmancin na ilimi da falalansa ba za a ainihin gwada shi da komai ba daga cikin jerin abubuwa irinsa. Saboda shi ilimi ma'ana jihadi ne, jihadi ne ilimi, ma'ana kuma jihadin fi sabilillah. Sannan akan ilimin nan aka ɗora dukkan wani shari'o'i na musulunci, saboda babu yadda za a yi mutum ya bi Allah daidai matukan bai ilimi ba. Dole ne sai mutum ya sanya za a yi kafin ya yi. Ta'rifuni ya ce qabla an ta'buduni, fa illam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, haka Allah ya ce. Saboda haka dole sai da ilimin ake sanin Allah, ake sanin ya za a yi abota mishi. Shi yasa aka ce to an gina dukkan shari'ar musulunci ko musuluncin gaba ɗayanta akan me? Akan ma'ana ilimi ɗin. Saboda shi ba zai yiwu ba, saboda shi ma'ana mai ilimi, ko kuma ya ce cewa man la ya'lamu, ma'ana wanda bai sani ba, ba zai yiwu gare shi ba ya aikata aiki irin yadda ake son abin, ake neman shi yayi daidai yadda ake so yayi. In dai babu ilimin nan ba zai iya yin sa yadda aka umarce shi yayi ba. To saboda haka nan ma Allah maɗaukin sarki da kansa yake cewa lallai bai kasance ba ga muminai su kama hanya su tafi gaba ɗaya, ma'ana kamar su ce za su je yaƙi kenan kafatan gaba ɗayansu. Sai su ce da dai za a samu wata ƙungiya daga cikinsu, a kowace ainihin ƙungiya a samu wasu daga cikinsu, ainihin a samu wata ta'ifa, ya zamto wannan ta'ifa ɗin su sun ware, ma'ana su a tura su kar su je yaƙin, su je su nemi ilimi, su je su nemo ilimi yayin da wa'ancan kuma suka tafi zuwa wurin yaƙi. To sai ya zamto an yi haka saboda a rabota kashi biyu. To ya ce da za a yi haka nan, to wannan zai fi su je su nemo ilimin nan a cikin addini, ma'ana ilimi na addini.
Saboda su ɗin nan da suka nemo ilimin, sai ya zamto su suke wa'azartarwa, suke shiryarwa ga su wa'ancan da suka tafi yaƙin. In sun dawo, sai ya zamto su ne in an ce a kaza, sai su ce ga inda za a yi. Ko yaƙin ne, in mun lura za mu ga cewa wanda za ka tambaye sojojin za su gaya maka akwai wa'anda su kwata-kwata ba wai riƙe bindiga suke ba, ba su riƙe bindiga a wurin yaƙin, amma ƙwaƙwalwansu ne ke aiki, kuma za ga su ne suke jagorantar yaƙin. Wani ma shine za ka gan shi a gaba, saboda yana amfani da iliminsa ne ya gano cewa nan gashi kaza, ga direction ɗin da ya kamata a bi, ga inda bai kamata a bi ba, ya kamata a je yanzu ko a sai an jima, kaza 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 kaza. Shi zai ringa directing ɗinsu yadda za su yi yaƙi ɗin ba tare da shi ya riƙe bindiga ɗin ba. To kaga su suna yaƙin, shi kuma yana aiki da ilimi. Kaga wannan hikiman wannan ayan kenan. Ko yanzu sojojin yanzu ka same su, duk haka ake yi. In ka tambaye su za su gaya maka cewa yanda ake bi da tsarin yaƙin kenan. Akwai wanda su kawai ilimin su ne ake amfani da shi, suna ainihin directing ɗin ainihin mayaka ɗin don a samu nasara. Saboda haka nan ilimi abu ne mai mahimmanci. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce a samu wasu su ware su zamto su sun yi ilimi na addini, saboda su ne za su dinga wajahantar da su waɗanda ba su ilimin ba, su riƙa gaya musu daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Idan suka dawo gare su, ya ce sau ko sa ji tsoron Allah su riƙa yin abubuwa yanda ya kamata. To wannan yake nuna cewa ainihin mahimmancin ilimi yana kan ko kuma yana gaba da komi. Sai Allah maɗaukin sarki ya sanya ainihin shi ilimi na addini ya zamto an daidaita shi da ma'ana jihadi. Kaga jihadi abu ne wanda yake zaka je ka ba da ranka ne fa. Kuma a musulunci an san darajan da kima irin na wanda yake ya jihadi, musamman in ya mutu a wurin jihadi din. An san irin falala da girma da Allah maɗaukin sarki ke ba su. Har ma aka ce su ba ma a musu wanka, ba a musu sallah, ba a sa musu likafani. Kawai in mutum an kashe shi wurin yaƙi, da jininsa da komi yanda yake nan haka ake so a ɗauke shi da kuma kayansa da ya kashe shi da shi, aje haka kabarinsa a sa shi. Baya bukatan a yi sallah masa, baya bukatan a yi masa likafani, baya bukatan ma a wanke shi, saboda darajar shi ya wuce wannan. Shi kanshi wannan jinin da ake gani, ainihin darajar jinin ya fi a wurin Allah akan cewa an samu likafani ne. To kaga duk da wannan darajar wanda yake na ma'ana wanda yake mayaki ko kuma mai jihadi wanda ya mutu a wurin jihadi fi sabilillah, Allah maɗaukin sarki ainihin ya daidaita tsakanin daraja na ilimi da kuma darajar jihadi ɗin nan. To kaga ashe kenan lallai ilimi ba ƙaramin abu ba ne, tunda har aka kwatanta shi da ainihin jihadi. Ya ce kai ya mafi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki nuna ya mafi misali jihadi ɗin, ma'ana darajar ilimin ya mafi ma'ana darajar shi jihadi ɗin, saboda ba zai yiwu ba ga mutum, ya ce ba zai yiwu ba an yi jahidal mujahidu, ma'ana shi mayakin kansa ba zai yiwu ya jihadinsa ba in ba ilimi. Ba zai yiwu ya jihadin ba, kamar yadda na faɗa ɗazu ne, akwai masu jagoranta su suke ce ai kaza ko a bar kaza. To in ba wannan ba zai yiwu ba, sai ku je ku faɗa haɗarin da za a je a kashe ku gaba ɗaya, kaga bai amfani ba kenan. Saboda haka nan yaƙi ana cewa ɗan zamba sai da wannan hikimomi ɗin. Saboda haka sai an samu masu ilimin da suke jagorancin mayaka ɗin su kai su yadda za a je a gama lafiya lau ba tare da an sami ma'ana matsala ba. To saboda haka wannan kaga ilimi ne yake kawo shi. Sai ya ce to ba zai yiwu ba mai jihadin ma ya jihadi. Haka nan mai sallah ba zai yiwu ya sallah ba. Da muka zo za mu yi sallan nan, ai bai yiwuwa mu yi sallan nan ba ilimi yayi, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai da muka san ya sallan yake sannan muke zuwa muna yi. Saboda in mutum bai sani ba, kamar malamai da suke faɗi ma suka ce mutum ya yi alola yayi shi daidai, yayi sallah yayi daidai, sai aka zo aka zaunar da shi, to kai da kai alolan nan me da me farallanta bai sani ba, me me da sunanta bai sani ba, musahabanta duk ya ce shi bai sani ba, shi da ya ga yadda ake yi ya kwaikwaya yake yi. Suka ce alolansa ba ta yi ba. Sallan ma suka ce idan haka nan ya zo yi ta yadda ake so, amma kuma duk aka tambaye shi farallanta, sunnoninta da abubuwanta duk bai sani ba, suka ce ba ta yi ba, saboda ba a yin ta da jahilci, ana yi ne ma'ana da ilimi. Saboda haka yi ce a nan ma'ana sallan da muke yi ma ba zai yi mutum ya sallan ba sai in yana da ilimi din. Haka nan mai yin zakka ba zai yi zakkan nan ba sai face da ilimin zakka din, saboda sai ka san ya nisabin ma yake, ya ne in ya kai dukiyanka zaka iya ba da zakka, wani lokaci ne zaka ba da zuwa wani lokaci, sannan kuma irin wasu mutane zaka ba su. In baka san wannan ba kaga zaka yi zakka amma baka yi ba, saboda in ka ɗauka ka ba duk wanda kake so, kaga shi ya zamto kila wanda ka ba da ɗin nan ba shi daga cikin wayannan mutum takwas ɗin da aka ce a baiwa zakkan. To kaga zakkan ka bai yi ba kenan, saboda baka ba wanda ya dace ba, Allah ba zai ansa ba, saboda Allah yana ansan aiki ne in an yanda ya ce ayi, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ayi. Saboda haka kaga kenan ashe zakkan ma duk da cewa badawa zaka yi, amma sai ka bayar yanda Allah ya ce. Saboda haka sai kai ilimi kafin ka samu wannan Ma'ana ka ba da ɗin. Sannan haka nan mai azumi ma ba zai yiwu ya azuminsa ba sai da ilimi, saboda azumin nan wani abu ne wanda yake yana da lokacin da ake ɗaukansa, yana da lokacin da ake ijewa. Inda mutum zai ɗauka a lokacin da ba shi ne aka ce a ɗauka ba, kaga sai ya zama akwai matsala a cikin azumin nasa kenan, ko ya sha ba lokacin da aka ce a sha ba, wanda kuma ilimi ne ke tabbatar da wannan. Shi zai gaya maka yaushe ake ɗauka, yaushe kuma ake saukewa, ya ake a karya azumin, ya ne in na yi azumi na ya karye, me in na yi zai ainihin rage min ladan azumi na, me in na yi zai kara min daraja, irin wannan dole ne mutum sai ya sani. Kawo ilimi ne zai baka dama ka san wayannan. Sannan kuma haka nan ma mai yin aikin hajji ba zai yiwu kai aikin hajji da jahilci ba, ba yiwuwa. Aikin hajji yana da marhaloli daban-daban daban-daban daban, yana da rukunansa, yana da ainihin abubuwa da in kayi su sai kayi hadaya ko a ce fidiya. Sannan kuma akwai wanda ba haka ba, ko a ce kai azumi, ire-iren wayannan abubuwan. Akwai abin da kuma in kayi ma ya ɓata hajjin gaba ɗaya. To duka wayannan kaga mutum ba zai yiwu yayi su ba sai ya sani. In baka sanya ake yin hajjin ba, baka sanya misali me ke ɓata su ba, me kuma ke kaza kaza ba, kaga ba za ka iya yin aikin hajjin ka ya zamto ya karɓu ba. Saboda kenan kaga ilimi ke jagorancin mutum ya aiki duka na addini da kuma na rayuwa gaba ɗaya. Hakanan mai umara ma shi ma ba zai yiwu ya umaransa ba sai face yana da ilimin yin umara ɗin da yadda ake yinsa. Sannan kuma kai hatta cin abinci ma mai ci ba zai ci ba sai face ya ci da ilimi. Kar ka ga cewa eh an ci abinci sai ga cewa a to ai wannan din da na ga dama zan iya ci. Eh, zaka iya ka ci yadda ka ga dama, to amma kuma kai a matsayinka na musulmi babu inda aka bar ka kai abu yadda kake so. Komi musulunci ke jagorancin ka akai, shi ke nuna maka ya zaka yi ya zamto ka dace, ya zaka yi zamto baka dace ba. A cin abincin da kake kallon ba komi ba ne, zaka iya yi ya zamto kuma kai zunubi. Abincinka ne, kuɗinka ne ka siya da shi, amma kuma sai ya zamto ka ci abincin kuma kai zunubi. Ai mun san hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wani mutum ko yana cin abinci da hannun hagu, sai Annabi ya ce mishi ka ji tsoron Allah ka ci da dama. Sai ya ce shi bai iya ba saboda girman kai, sai ya ce shi ba zai iya ba, kawai shi da hagu ne yake ci abinci. Annabi ya ce mishi to ba ka iya ba kuwa. Suka ce daga ranar bai ƙara ɗaga hannunsa wannan na daman sai ta kage, bai iya ɗagawa ya kai baki balle ya ci abinci da ita sam. To ka gani? So saboda haka kenan kaga a ci abincin ma duk da cewa naka ne, mallakan ka ne, ba yanda ka so kawai kake ci ba. Za ka yi bismillah kafin ka ci, za ka ci da dama. Haka nan za ka fara ci ta gaban ka, kana gaba kana gaba har abincin ya kare, ba kai ta ɗauka duk yanda kake so ba. Duk wannan an koyar da mu da yanayin zan da za ka zauna ka ci abinci ɗin. To saboda haka kenan kaga ashe cin abincin ma ba zai yi ka yi shi ba sai da ilimi. Haka nan shan ruwa, mutum ba zai yi ruwa ya sha ruwan ba sai ba ce da ilimi, ko shan wani abu na sha duka sai da ilimin sha ɗin da yadda ake sha ɗin, sannan zaka ma'ana iya sha ya zamto kayi daidai kuma ka samu lada. Sannan haka nan bacci ma, bacci wannan da muke gani ba komai ba, in ka gaji kawai ka zauna ka huta, to shi kansa ba zai yiwu ka yi shi ba a musulunci sai face da ilimi. Saboda akwai inda aka ce a kwanta, akwai ɓarayin da aka ce ka kwanta, akwai addu'o'in da aka ce ka yi kafin ka kwanta, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To duk wayannan abubuwa din kaga in mutum bai ni ilimi ba zai san su ba, saboda haka ba zai yi ba. Sai zama to kana kwana tare da shedan kullum, sai ga abubuwa suna ta faruwa baka san ya ake yi ba, kai ta mafarkai na ban tsoro na wahalhalu baka sani ba. To kaga she na ashe shi kansa baccin a musulunci sai ka nemi iliminsa ka yi, sannan ka ainihin yi shi yadda ya dace kuma ka samu dacewa a wannan baccin naka. Haka nan shi dokta, ma'ana likita wanda yake asibiti, kaga ba zai yiwu ya zama likita ba, ya dinga duba mutane ba, ya fiɗa da sauran abubuwan da duk likitoci ke yi na ƙoƙarin kuɓutar da mara lafiya, ba zai yi shi ba sai da ilimi. Inda ba haka ba ne kaga kowanne mu nan sai ya je shiga ya ce zai yi, amma ba zai yiwu ba. In kai ba Dakta ba ne ba za ka je ka ce za ka shiga ka abun nan ba, sai dai mutum ya ta kashe mutane. Kaga amma su da yake sun san yadda ake yi, kaga sai su yi, sai ga an yi fiɗa kuma an misali an warke, Allah ya ba da lafiya, an ci gaba da tafiya. Kaga ilimi ne ya kawo wannan, da ba ilimin ba zai yiwu su yi wannan ba. Saboda haka haka nan masu jinya kamar irin su nurse nurse da suke asibiti da sauransu, su ma ba zai yiwu su yi wannan ba sai da ilimi din. Haka nan kuma kamar a ce misali jami'an tsaro, irin kamar 'yan sanda da sauransu da suke tsaro, suke ainihin lura da marasa ma'ana marasa mutane wanda yake masu laifi da sauransu, su ma sai da ilimi za su yi wannan aiki din. In ba ilimi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu kawai mutum yau ya tashi kawai sai a bashi kayan 'yan sanda ya sa ya je ya ci gaba da zagawa ya ce shi ma ya zama ɗan sanda ba. Ba zai yiwu ba sai ya ilimi, sai ya shiga an ji an koyar da shi ya ake, ya ake, ya ake, sannan ya iya Sannan ya je ya yi, sannan ya zamto aikin ya amfanar yadda ake so ya amfanar. In ba haka ba, sai ya zamto kaga cewa ana ta shirme, sai a zamto an samu matsala a wannan aiki din. To lura da masu laifi da yadda za a yi aikin ɗan sanda, shi ma da ilimi ake yin shi. Hakanan soja da yake aikin soja, ma'ana da yake aikin kare ƙasa da ainihin ƙasa da ƙasa wurin an kawo hari ko wani abu irin wannan, to shi ma wannan aikin nashi baya yiwuwa sai da ilimi, kamar yadda muka faɗi dazu. Saboda haka sai an koyar da shi ya zai yi, ya zai ya kauce ma hari, ya zai yi ainihin mai da martani, ya za a yi kaza, ya kaza, ya kaza, wani lokaci ya kamata yi, duka wa'annan sai an sanar da shi, an ba shi target sannan ya yi su. To wannan ke nuna cewa shi ma aikin kanshi na tsaro din da na yaƙin da sauransu duka sai da ilimi ake yin su. Gaba ɗayan wa'annan abubuwan sai da ilimi. To in haka ne, sai mu ce kenan ashe shi ilimin nan wa aslu kulli shay, shine asalin komi kenan. Mana ilimi shine asalin komai. Duk rayuwar nan gaba ɗaya namu asalin ilimi ne. In ba ilimi ba zai yi ba. Kaga kila hikiman da yasa kenan Allah madaukin sarki tun farkon halittan babanmu Annabi Adam, farkon abin da ya fara da shi kenan tashin sa, kaga abin da aka yi kenan. Aka ce mai su musu sujada, suka abin nan, sai gashi nan ya sanar da su wasu abubuwa da su ba su sani ba. Kaga ilimi ne. To wannan ilimin bayan ya gaya musu wannan ya zama malamin su, kuma Allah ya ce su mishi abin da suka mishi, kuma suka yi mishi din. To kaga wannan duka kenan ke nuna cewa ilimi ashe shine asalin komi. In ba ilimi komi ba zai yiwu ba. Rashin ilimin nan, koko idan ba mu da ilimin nan, ba za mu san yadda za mu yi ba mu ainihin kiyaye kanmu daga hatta waɗannan cututtuka da suke faruwa, corona da kaza da kaza da kaza ne. Yanzu annoba ya zo, kaga ana cewa ayi kaza, ayi kaza, an ce mu sa takunkumi, an ce mu ringa ba da social distance. Gashi na yadda muke zaune a masallacin nan yanzu, da ainihin da ne ai ba haka muke zama ba. To amma saboda wannan dalilin kaga yadda muke zaune a yanzu din. To wannan duk ilimi ne ya kawo shi. Da ba ilimin, ya za aka san za a yi a kauce masa? Kai cutar ma ya za a yi a gano tana nan? Ya za a yi a gano cewa tana tashi daga mutum ta je wurin wani mutum, har wani ya sa ma wani? Kaga duk wannan abu ne wanda ilimi ne ke sa a gano shi. Da ba ilimin duk ba za mu san wannan ba, likitocin ba za su iya ganewa ba su gaya mana, sai dai kila a ta mutuwa, a ta mutuwa kawai a rasa dalili, ba san me yake sawa ake mutuwan ba. Saboda haka nan ainihin ba za mu iya kare kanmu da ainihin ko kuma ɗaukan mataku na kariya ba game da wayannan cuta da suke faruwa yanzu a duniya, inda ma'ana babu ilimi, wanda cutar nan cuta ce wanda take mai gajiyarwa, tana gajiyar da mutane sosai, tana wahal da mutane, wasu ma suna rasa rayukansu a dalilinta. Wani kuma ko da bai kamu da ita ba, dokokin da aka sama shi kan shi ya ishi mutane ya zamto matsala a gare su. Sannan ba za mu san ya za mu ma mu sa wannan abin da muke sawa din ba da babu ilimi, ba za mu san ya za mu yi mu ringa ba da social distance ɗin ba da babu ilimi. To saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Duk wanda Allah madaukin sarki ke son shi da alkhairi, inda bawa Allah ya soka da alkhairi kai a matsayinka na bawa, to babba abin da zai baka, kyautan da zai maka shine sai baka ilimi. In ya baka ilimi, to shikenan ya maka kyauta mafi girman kyauta a musulunci, saboda ilimin nan shine zai guiding ɗinka wurin ka san me ya kamata a yi, me bai kamata a yi ba, me Allah ke so, me baya so, me in ne zan samu lada, me zan samu zunubi. Kaga mai ilimi zai san wani abu ɗan kaɗan wanda idan ya yi, ko wata kalma da in ya faɗa sai ka samu ninkin ba ninkin na lada da zai samu, wanda shi wanda bai da ilimin kila bai sani ba, kila shi sai ya biye ya zagaye, kafin ya zagaya dawo ya yi so kaza shi. So saboda haka sai ya samu ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ɗin wanda wancan zai samu. Kila kuma lokacin da wancan ya ɓata ya ninninka na shi kuma, amma kuma shi abin da ya samu na lada ya ninninka na wancan. Me yasa? Saboda ilimin ne. Shi yasa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hikiman kenan da ya ce duk wanda Allah ya so shi da alheri sai ba shi ilimi. Saboda in Allah madaukin sarki ya ba mutum ilimi, to shikenan duk wani abu zai zama masa da sauƙi, zai sanya zai ringa gudanar da rayuwarsa, abubuwan da zai iya samu lada masu yawa nan da nan ba tare da ya sha wahala ba. Saboda shi ilimin nan ainihin dukkan mutane suna amfana da shi. Duk wani mutum, babu wanda ya isa a duniyan nan yake rayuwa ya ce bai amfana da ilimi. Ba ina nufin wai ilimin da shi sai ya yi kanshi ba, a'a, zai amfana da wanda ya yi, sannan kuma zai amfana da wanda wasu suka yi. Ke kare kanmu da irin wannan ma'ana cututtuka din. To saboda haka kenan ilimi ma'ana kullun nas suna ainihin amfana da shi ilimi din. Mutanen na nesa ne ko na kusa, zaka fitar da wani ilimi, mutumin da yake America ya amfana da shi, mutumin da yake China ya amfana da shi, kai kana nan Najeriya. Musamman ma yanzu lokacin irin wayan nan, kawai mutum da ya watsa nan da nan sai ga Ya je ko ina. Sai ga mutum wanda yake can nisan duniyan, wanda kwata-kwata Allah bai kaddara ma ku da shi ba, har ka gama rayuwanka baka san shi ba, bai san ka ba, amma ilimin ka ya je masa kuma ya amfani da shi, ya ci nasara akan abubuwa da yawa. To kaga wannan me ya kawo? Ilimi ne. Saboda haka ilimi ma'ana yana amfanan mutane kowa da kowa. Haka nan wanda yake kusa ma zai amfana da shi. Sannan kuma ainihin wanda yake shi wanda yake raye shi ma yakan amfana da ilimi, saboda ainihin yana raye zai aiki da ilimin ya amfana da shi. Haka nan wanda ma ba a haife shi ba, za a haife shi nan gaba zai amfana da shi. Za ga mutum ya yi ilimi ya bari, sai kuma ya zamto wasu da za a haife su bayan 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 shi su zo suna ta amfana da iliminsa. Kamar yadda muke ganin takardu, littattafai da aka rubuta na magabata, ga sunan da yawa da yawa da yawa da yawa. Za ga cewa Allah ya albarkace mu da su, su muke ta karantawa, muna ta ainihin ƙara ilimi. So duk ilimomin sun riga sun kawo shi, kawai mu yanzu sai mukan samu ne kawai mu bi littattafan su muna dan, sai dai mutum ya dan ƙara abin da ya ƙara, amma sun riga sun gama kusan komai. To a ga ba mu rayuwa da su ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba, amma muna amfana da ilimin su, mun san sunayen su, muna da tarihin su da sauransu. Ba wanda abin da ya kawo wannan sai ilimi. Da ba ilimin duk ba za mu san su ba, ba za mu san tarihin su ba, ballantana har mu samu littattafan su mu riƙa karantawa muna amfana da su. Saboda haka ilimi ke sa ainihin mutum wanda ma ba a haife shi ba, ka bar ilimin ya zo ya amfana da shi. Hakanan ilimi me shi yakan amfana da shi a rayuwansa kuma da bayan ya mutu. In kai ilimi kakan amfana da ilimin naka a rayuwanka, don zai maka jagora. Sannan kuma in ka mutu, sannan ilimin nan zaka ci gaba da amfani da shi bayan ma'ana mutuwanka. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi bawa idan ya mutu, Ibnu Adama idan ya mutu, to ainihin ayyukansa gaba ɗaya sukan tsaya. Duk aikinsa sai ya yanke, sai ya tsaya. Kana mutuwa yanzu, sallah da kake yi, azumi, kaza kaza kaza, tsayawa zai yi, komi sai ya tsaya, ya zamto shikenan. Amma ya ce sai dai abubuwa guda uku. Wayannan abubuwa uku su ba sa tsayawa, kana kabarin kama suna ci gaba da ma'ana gudana, kuma kana samun lada a kansu. Na farko ya ce sadaqatu jariyatun, ma'ana sadaka mai gudana ita ce sadaqatu jariya, ma'ana wani abu da kai ka bar shi wanda yake ake amfana da shi. Rijiya ka haka ana amfana da shi, bohol kai ana amfana da shi, bishiya ka shuka ana cin itatuwanta, ai ‘ya'yanta, ko kuma ana shan inuwanta, masallaci ka gina ana sallah a ciki, ka sa shimfiɗan masallaci ana hawa ai sallah, duk ire-iren waɗannan abubuwa ɗin da ka yi, to wannan abubuwan za ka ci gaba da shin amfanin su ko da bayan ka mutu. Su ne abin da ba sa tsayawa na aikin ɗan adam. Na biyun sai ya ce ilmun yuntafa'u bihi, ma'ana ilimi da ake amfana da shi, shine muhallin shahid ɗinmu. Ma'ana ilimin da kai ka bari sai ana ta amfana da ilimi. Yanzu malaman da suka gabata suka yi ta rubutu, rubuce rubuce, yanzu suka bari gashi na ana ta karanta a masallatai, duk za ga ana ta karantawa, ana karantar da mutane, ana samun falala da shiriya. To duka kaga ai su sun wuce tuntuni, amma ga ilimin suna ci gaba da gudana, wanda kuma kullum ake karantawa, duk sanda aka karanta kuma suna da ladan wannan karatu da aka yi har duniya ta naɗe. Sai na ukun ya ce akwai shi kuma yaro wanda ka haifa ya zamto salihi bawa, kai ba shi tarbiyya mai kyau, ya zamto bayan ka mutu yana maka addu'a. To wannan shi ma abu ne wanda zai ci gaba da ma'ana mutum ya ci gaba da cin gajiyansa ko da bayan ya mutu. Wayannan abubuwa uku su ne kawai ake amfana da su bayan mutuwa. Saboda haka mutane gaba ɗayansu suna da buƙata na shi ilimin nan, kowa da kowa, kai ba ma har annabawa ma su ma kansu suna da bukatan ilimi, kullum suna da bukatan ƙarin ilimi. Da wannan dalilin ainihin ya sa Allah maɗaukin sarki da kansa ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ya ce faƙul rabbi zidni ilma. Allah da kansa ya ce annabi ya ce rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ka bani ilimi. Allah maɗaukin sarki ya umarce shi da ya faɗi haka saboda mahimmancin ilimin, a nuna ma al'umma, a nuna ma duniya irin mahimmanci na ilimi, saboda su tashi tsaye su ga cewa sun nemi ilimi ɗin. To saboda haka nan annabawa gaba ɗayansu, manzanni gaba ɗayansu suna da buƙata akan wannan ilimi ɗin. Kowa yana da bukatan ilimin, sannan kuma suna da bukatan ƙaruwan ilimi. Ma'ana wanda suke da shi bai isa ba, kullum suna bukatan ƙaruwa. Ai kai shi ma annabin yana da shi, aka ce ya ce zidni. Saboda haka kai ma kenan kaga in har su za su kasance suna so, to ya mu kenan. Saboda haka dukka suna bukatan ƙaruwan ilimi, suna kuma bukatan roƙo ga Allah Maɗaukakin sarki kullum cewa ya ƙara musu ma'ana shi ilimi ɗin. Hakan nan kuma To in har ya zamto annabawa da manzanni za su zamto suna da bukatuwa akan ilimin nan, to yaya ina ga mu kuma wanda yake mu ba mu kai su ba? Kaga kenan mu muka fi babu aula a ce muna bukatan ilimi, kullum muna neman sa, muna kuma yin ƙoƙari yadda duk za mu yi muga cewan ma'ana mun same shi kuma mun yi aiki da shi. Saboda haka nan ya kamata, ya dace ga dukkan wani bawa musulmi na gari ya ringa roƙon Allah Maɗaukakin sarki kowane lokaci cewa me, cewa ya ƙara masa ma'ana ilimi ɗin nan, ya ringa roƙonsa Allah ya ƙara mai ilimi. Sai dai kuma idan mutum ya nemi ilimi, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, yau ya ƙara mishi ilimi ɗin, to kar ya zamto tambayan kawai, ma'ana roƙon kawai yake yi. A'a, ka zauna kana ta roƙon Allah ya bani ilimi, kuma baka tashi kayi abin da Allah zai gani ya baka ilimin ba, kaga ba zai yiwu ba. Abin da ake nufi a nan, misali, na tashi ina roƙon Allah ya ban ilimi, amma ina zaune ban tashi na je na nema ba, ban nemi malami yana koyar da ni ba, kawai na zauna haka, amma ina ce Allah ka bani ilimi, ya zai iya bani? Ai ba zai yiwu ba. Komai yana da sababi, akwai asbab da Allah madaukin sarki ya ce mu bi su, wanda yin su shine zai ba mu dama mu samu abin da muke so. Bai yiwuwa ka ce Allah ya baka ilimi kuma ya zamto ka zauna kawai dirshan a gida, ka ce kuma ilimin ya zo ya same ka. Babu, dole ne sai ka tashi tsaye ka je kana neman ilimi din. To in ka je kana neman ilimin, to shi kuma Allah maɗaukin sarki sai ya ga ninyanka da kuma ƙoƙarin da kai, sai ya taimake ka, sai ya ga ya sauƙaƙa maka neman ilimin kuma da samunsa. Amma ka neme shi kawai ya zamto baka je ka, ma'ana in baka nema Allah ya baka kawai baka je ka nema ba, to wannan kaga abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, sai ka bi sababin samu din. Wannan ba hikima ba ce. Misali a ce mutum ya ce ba Allah ya bashi ilimi kuma bai ji ya neme ba, kuma ba daidai ba ne yin haka din. Sai a kwatanta shi irin wannan wanda zai roƙi Allah ya bashi abu kuma bai tashi ya nema ba, akan kwatanta shi da kaman wanda yake cewa ne, ya Ubangiji Allah ka ban ɗa, yana ta roƙo Allah ka bani ɗa, amma kuma shi ya ƙin aure. To mutumin da ya ce ba zai aure ba kuma yana son ɗa, kaga ya zai yi wa samu ɗa? Ta ina ɗan zai zo? Zai zo ne ta hanyar auren. To kuma baka yi ba, kana ce Allah ya baka ɗa, kaga sai ya zamto ba za ka samu ba, saboda baka bi hanyar da ake samun ɗaɗin ba. To wannan ya zamto cewa to babu makawa kan cewan idan muka roƙi Allah ya ba mu ilimi, to kuma mu tashi tsaye mu je mu nemi ilimin. In mun je mun nema, to za ga cewa Allah maɗaukin sarki zai ba mu ilimi ɗin, saboda mun bi hanyar da ya kamata mu sami ilimi ɗin. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki hakimun ne, ma'ana mai hikima ne cikin abubuwansa. Shi ya sa ma ya ainihin haɗa ma'ana sababban samun abu da neman su. Misali, duk abu Allah maɗaukin sarki ya sa mai sababi na yadda za a same shi. To in kana so sai ka bi sababin sai ka samu. Shine ake cewa ittikhaz bil asbab, ma'ana ka nemi sababin abu ka bi sai Allah ya baka abin. Bai yiwuwa kawai ka zo ka ce Allah ya baka baka nemi sababin abun ba. Saboda haka sai mu bi sababban saboda mu sami abin da muke so na ilimi din. Wannan shine abin da ya dace, wanda kuma nan ya kamata mu kira junanmu da cewa so da yawa lokaci za ga cewa yanzu dai akwai malamai, Allah ya wadata mu da su ko ina, za ga ana ta karatu, za ga malami ya ba da kan shi na koyarwa ko ina ka je masallatai mafi yawanci za ga mutane malami yana ta koyarwa. So da yawa wani lokaci za ka ji karar lasfika a can nesa, kana ta jin karatu ana yi ana yi ana yi. Da Allah zai sa ka je ka leƙa masallacin ka gani, sai ka ga kila malamin daga shi sai 'yan mutane su uku ba huɗu suke zaune tare da shi a masallacin. Lasfika na ta kuwa amma ba kowa. Wanda kuma shi karatun nan malami kan ji ƙarfin yinsa ne in ya ga mutane da yawa a gabansa sun taru suna ji. To shine sai ya zamto ya ji ƙarfin gwiwa. Kuma shi karatu bai yiwuwa ka ji shi a lasfika ka ce daidai yake da wanda ka saurara ga ka ga malami wanda za ka iya masa tambaya ya baka ansa. Kai a ainihin ta'allim wannan littafin da yake koyar da yadda za a nemi ta'alimul muta'allim, ina nuna cewa ka kalli idan malamin ma kawai shi kan shi na da wani abin nan nashi. Kuma ko a wani ɓangaren malaman education za ka suna faɗi maka haka, ɗalibin da yake zauna aji yana ƙura malaminsa ido duk wani motsi nasa, saboda akwai abin da za a koyar da kai da shi wanda ba baki ne yake koyar da shi ba, hannu ne. Akwai sign language wanda ba baki ne zai gaya maka ba, hannu ne da kuma yanayin jiki yadda yake motsi. To in baka kallon malamin ya za ka yi ka san wannan? Ba za mu ce kenan za mu zauna gidajenmu ai muna jin lasfika yana kawo mana gida ba, wanda inda za a je gidajen namu za mu samu cewa mun wani na kallo ne, wani na hira ne, wani na kaza na kaza, amma a magana sai ce ai na ji.
Daga gidansa. To wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau mu ringa cika masallatan nan kamar yadda malaman nan suka ba da lokacinsu da iliminsu suna badawa. To mu yi ƙoƙari mu kuma mu je mu ji. In dai har za mu iya bata awoyi 10, 20 a wurin neman duniyar mu, to yanzu awa 1 tsakanin magariba da isha shine ba ka iya badawa don lahiranka ba? Me za ka ce ma Allah? Baka da hujja. Allah baya karɓan hujjan jahilci a lahira. Ba zai yiwu ka je ka ce a ce me yasa bai kai kaza ba, ka ce ai ban sani ba ne. Allah ba zai karɓi hujjanka ba, saboda ya ce ka nemi ilimi, in baka nema ba kaga shikenan. Kuma ga malamai nan ko ina, ka ki zuwa ka nema, to kaga wannan ba zai zama ka hujja ba. Saboda haka dole ne mu tashi mu ga cewa mun ma'ana gyara yadda muke ainihin rayuwarmu, mu samu hujja da za mu je mu kafa a wurin Allah maɗaukin sarki. Kowa da irin baiwan da Allah ya mishi, wani zai samu da yawa, wani zai samu kaɗan, amma in Allah ya ga kana yi shikenan. Kuma in ka tashi kana nema, ko ba wani abun baka san shi ba, in ka yi shi ba daidai ba, ka je gaban Allah, in ya tambaye ka wallahi kana da hujja, tunda ya san ka je kana nema. Da an tambaye ka sai ka ce ai ka tashi kana nema, baka kai ga wurin ba ne, shikenan ka sha. To abin da ya kamata kenan. Saboda haka da wannan dalilai da muka samu na ainihin ilimi da mahimmancinsa, wanda muka gane cewa ilimin kuma shine asalin komai, to da wannan muke kira ya 'yan uwa musulmi, ya kamata mu yi kira ga hukuma, ma'ana da hukumomi na ƙasanmu, cewa mu gabatar da ainihin nema daga gare su cewa akan buɗe makarantu. Ya kamata duk da cewa ana wannan yanayi, to amma wannan yanayin ba zai zama to kuma a ce shikenan an dinga rufe makarantu ba a buɗe su ba, wanda shi ma yana da nashi babin wanda yake na ainihin damuwa da zai kawo. Mun sani cewa in an rufe makarantun nan, ma'ana kowa na gida, ɗalibai na gida, abubuwa da yawa na faruwa a unguwanni da garuruwa. Za ka yi ta ji labarai ana samu saboda na ainihin ɓatanci, saboda wannan zaman, saboda ita rai kullum tana bukatan duk inda ta samu wani fara, to za ta samu wani abin da za ta cike shi da shi. Mutum yana karatu, kaga wannan zai shagalta da karatunsa. Yaro kullum zai je makaranta ya dawo, karatun nan ya shagalta da shi, ya ma dawo ya gaji, ba zai wani abu na ainihin tunani na daban ba. Ko ɗan jami'a ne yana jami'ansa, kaga shikenan ana nan ana ta struggle na karatu ne. To amma wannan ya ɗauke masa hankali ga komai. To amma sai aka ce yau ya dawo gida, baya makarantar nan, an rufe makarantar nan, yana ta zaune a gida. To yanzu wannan lokutan da yake amfani da su wurin zuwa makaranta yake karatun nan, yanzu duk ya same su ne kawai ga su nan ba abin da zai yi. Sai shikenan zuciya sai ta ruwaito masa abubuwa wanda yake ba na daidai ba, wanda zai aikata. Balle kuma in ya fito waje, balle ya je haɗu da wasu a tattauna, sai ga abubuwa na faruwa ba san daga inda ma'ana suke ba. Saboda haka muna roƙon hukuma akan cewa ta duba wannan. In dai misali tunda ainihin muna zuwa kasuwanninmu, muna zuwa wuraren ɗaura aurenmu, bukukuwanmu da kaza da kaza da kaza da kaza, kawai da an ce misali a kiyaye wannan dokoki da aka ba da na ainihin sa takunkumi, yawan wanke hannu, social distance, kuma ana yi alhamdulillahi. To muna roƙon ya zamto hukuma ta duba wannan, su ma makarantun iyakan a sa ƙa'idoji, a ce ga yadda za a bi a yi makaranta ɗin. Misali ga a sa wa'annan duk dokokin da aka sa mutane su ma a tabbatar suna bi, kuma akwai wanda suke ainihin bi suna supervision, suna ganin cewa makaranta kaza da kaza suna yi ko ba sa yi. Wanda ba ta yi sai a rufe, wanda kuma take a barta ta karatunta, amma kada ya zamto an bar yara din suna ta asarar lokutan su a gida ba shi karatu din, kai ya taɓarɓarar mana da yanayin kalandan karatu din ya lalace. Saboda haka nan kace ya ainihin kamata mu ainihin gabatar da wannan ga ainihin hukumomi, saboda su samari da yara idan ya zamto suna nan a gida ba sa zuwa makaranta, to wannan rashin zuwa makarantar nasu, yawan zaman su a layuka da unguwanni ana ta hira gidan kashe wando ɗin nan, to fa abu ne wanda yake mai hatsarin gaske, saboda na ake tattauna abubuwa wanda yake ba su dace ba, ake kulla abubuwa wanda ba su dace ba. Shi ke ba da dama ga wayanda suke batattu daga cikinsu su ainihin kulla wani abu na batanci a je a yi, sai a yi ta kulla abubuwa. In za ku lura lokacin da aka yi lockdown ɗin nan, za ku ji ana ta yawan maganan yawan ainihin fyaɗe yawa, kaza kaza ya yawa. To ai wannan farak ɗin da wasu suka samu shi ke ba da daman ai wannan. In mutum da yana fita za ga cewa ba zai abin nan ba. To saboda haka nan wannan zaman nasu na samarin yakan kawo irin wannan matsalolin, yakan kuma jawo sai ga cewa wanda suke batattun a cikinsu suna ainihin bata nagarin kuma. Wani da shi lafiya lau mutumin kirki ne, amma yanzu zama da yake yi yau bai da abin da zai yi, bai je makaranta ba, sai yana zama hira da sauran abu da sauran wanda yake ba nagari ba, sai ga sun sa mai wani ra'ayi, sun cusa mai wani ɗabi'a wanda yake ba nashi ba ne, sai a samu matsala. To.
To saboda haka sai ya zamto ka ga wanda suke gyararrun ma an ɓata su. To da wannan muke kira Allah maɗaukin sarki ya sa ainihin ji wannan kira ɗin kuma a yi aiki da shi. Huɗuba na biyu na cewa godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka, wanda yake ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzonsa ne. Ku sani ya ku ƴan uwa musulmi cewa shi ilimi ɗin nan da muka yi ta magana a kai, musamman ilimi na shari'a. Ilimin shari'a ya kasu kashi biyu. Farko akwai kashi na farko shine wanda ake cewa fardu ainin, ma'ana ilimi farali na ainin. In an ce fardu ainin, wanda ya hau kan kowa, wanda ba wanda ya tsallake, kowa dole sai yayi da kanshi, wani bai daukewa wani. To wannan ya wajaba akan dukkan ɗan adam, ma'ana dukkan mutum dole ne ya koyi wa'annan ilmomi ɗin ya san su, saboda wani ba zai ɗauke ma wani ba. Sannan ɗayan kuma ana ce mishi faradul kifaya, ma'ana shine wanda idan wani yayi to ko wani bai yi ba shikenan, ma'ana ba zai zamto akwai laifi a yi aure. Inda za a yi laifin kawai a ce duk al'umma sun taru sun ki, kowa ba wanda yi, to sai a samu laifi. Amma in wasu sun yi, to wasu da ba su yi ba sai ya zamto wa'ancan da suka yi din sun ɗauke musu wannan laifi din. To wannan shine. To shi ilimi na fardu ainin ɗin da muka yi magana a kai shine wanda ya wajaba akan kowane mutum ya zamto ya yi shi. Yanda yake shine mutum ya koyi sanin ya zai yi, me yake buƙata game da ainihin ubangijinsa, addininsa, ya zai yi gyara addininsa. Duk wani ilimi da ya zamto zaka gyara addininka da shi, to dole ne sai ka neme shi, ba za ka ce wani ya ɗauke maka shi ba, dole sai ka neme shi. Duk wani abu da ya zamto wajibi a musulunci a yi, to kaga akwai yanda za a yi shi, to dole ka nemi ilimin wannan, wajibi ne akan kowa wannan ilimi ɗin. Kuma ya wajaba mutum ya koyi yanda zai sanya zai gane ubangijinsa, ya zai kaɗaita ubangijinsa, ya za a yi a ce ya kauce wa shirka, ya za a yi bai faɗa ma shirka ɗin nan ba gaba ɗayanta. To wannan ilimin dole ne, saboda in baka sani ba shirkan nan yana da, annabi yana kwatanta wata shirkan ya ce ga ta nan shirkul khafi, ko ya ce akwai shirkul akbar, akwai asgar, akwai alkhafi. Wannan khafi ɗin ya ce tana nan ne kaman ainihin baƙin kiyashi, zan kiyashi ko tururuwa, kuma yake kan baƙin dutse, kuma a cikin baƙin duhun dare. Ya za ka iya gano shi? Kaga ba za ka iya gane shi ba. To kaga to haka yake wannan shirka ɗin, ɓoye yake, za ka yi baka san ma ka yi ba. Me zai sa ka gane wannan? Ilimi ne zai sa ka gane. Kaga dole ne to irin waɗannan ake cewa ifaratu ainin ne, dole kowa ya nema saboda ka gane, kar ka faɗa cikin wannan. Don ba za ka zuwa wurin Allah maɗaukin sarki ya ce don me kai shirkan, ka ce kuma ai ban sani ba ne, ba zai karɓi hujjanka ba. To saboda haka wannan farali ne akan kowa. Sannan kuma haka nan sallah, sanin yadda za ka yi sallah ka bauta ma Ubangijinka, shi ma abu ne wanda yake farali akan kowa, wani bai ɗauke ma wani. Saboda ita sallar nan la tasqutu an muslimin abadan, ma'ana ba ta faɗuwa akan musulmi. A ce yau an yi samu wani yanayi da za a ce ainihin shikenan sallah ta faɗi maka, sai dai ainihin akwai su kalilan. Amma ba haka ba, matukan ɗan adam akwai hankali a tare da shi, to duk yanayi da yake ciki na zafin ciwo bai hana a ce sallah. Ai kaga yaƙi ma ana an ce ayi ko ba a ce a bari sai an gama yaƙi ayi ba, saboda kila ana cikin yaƙin a kashe ka, to kuma baka yi ba me aka yi kenan. To saboda haka nan kaga ita ba a ɗaga kafa, an ce kowa sai yayi. Abinda kawai zai hana ka yin sallah baka da hankali. In baka da hankali to shikenan ta faɗi. Amma matuƙar da hankalinka to tabbas ne duk yanayi, duk zafin ciwo, duk kaza duk kaza, sai ka yi sallar nan. To kaga yin sallar nan ma'ana ilimi ne wanda yake dole kowa da kowa ya tashi ya nema, wani bai ɗauke ma wani. Saboda haka nan bayan wannan akwai zakka. Shi zakka shi wannan bai wajaba akan kowa sai ya nemi iliminsa ba, saboda shi abu ne wanda yake keɓanta ga wasu al'umma, bai keɓanta ga wasu ba. In an ɗauki abin nan na rukunan musulunci guda biyar, za mu ga uku ne suke tabbata akan kowa da kowa, amma biyu daga cikin sukan tabbata akan wasu, ba sa tabbata akan wasu, wanda zakkan na ciki. Zakka sai kana da ma'ana kuɗi, kana da dukiya, sannan kake yin zakka. In dukiyar naka ya isa nisabi, in bai isa ba kaga shi ma ba za ka yi zakkan ba. Saboda haka shi ko baka samu iliminsa ba, matukan baka da kuɗi shikenan ka sha, ba za a tambaye ka a ce don me baka abin nan ɗinsa ba. Amma kaman azumi, to shi ma wannan ya wajaba kowa ya nemi ilimi a kansa, saboda shi azumi ya hau kan kowa matukan ya kai mutum ya kai baligi. Saboda haka wannan kowa zai nemi iliminsa, shi ma fardu ainin ne. Ka nemi ilimin sanin dan me kake yin azumi din, sannan kuma ka nemi ilimin sanin abubuwan da in ka yi Sun ɓata azumin naka, ma'ana azumin naka ya zamto ya karye. Ka nemi ilimin wannan. To dole ne duka wa'annan ka nemi ilimin su, saboda kar ya zamto ko kuma meye zai ainihin karya min azumi, me zai rage min ladan azumin, dole ka san wannan. Saboda haka ilimin azumi wajibi ne a neme shi, farzu ainin ne. Sannan kuma hajji shine na ƙarshe. Shi hajji shi kuma shi kaman zakka ne, shi ma iliminsa bai zama wajibi akan kowa sai ya san shi ba, ba farzu ainin ne akan kowa ba, sai dai akan wa? Akan wanda ya zamto yana da ikon zuwa aikin haji din. Saboda haka nan kana da ikon zuwa haji, sai ka nemi ilimin ya ake aikin haji, sai ka je ka yi. In baka nemi ilimin sa ba, kaga zaka je kawai ka yi yawo ne ka dawo. Sai ya zamto ka nemi ilimin shi kafin ka je. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko bin abubuwan da muka ainihin ji, kuma ya ba mu ikon aiki da su, ya kuma taimake mu, ya mana albarka. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana matsalolin da muke ciki a duniya da kuma ainihin ƙasanmu. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana matsalolin da ke faffaruwa na ainihin abubuwa dai ga sunan da yawa. Allah maɗaukin sarki ya sani. Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka ɗauke mana wannan abubuwan. Allah ka taimake mu kuma mu gyara halayenmu, mu ainihin tsaya mu ga cewa muna binka, mu kuma yi istighfari ga abubuwan da ainihin muke aikatawa. Muna neman kan Allah ya ƙara mana ilimi. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma. Allahumma zidna ilma. Allahumma allimna ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa na'udhu bika min ilmin la yanfa. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى.